Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je fitacciyar jarumar TikTok Rahama Sa'idu ta kai karan hukumar KNUPDA gaban shugaban hukumar karɓar korafe-korafe da yaƙi da cin hanci na jihar Kano, Muhuyi Magaji Rimin Gado, kan cire allon tallata shagonta. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Fitacciyar jaruman TikTok Rahama Sa'idu ta yi karar hukumar KNUPDA gaban shugaban karɓar korafe-korafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, Muhuyi Magaji Rimin Gado, kan cire allon tallata shagon da. A cikin wani faifan bidiyo da yake yawo a shafukan sada zumunta, ita ma Rahama Sa'idu ta saka a shafinta, an jiyo ta yadda take yi wa shugaban hukumar karɓar korafe-korafe da yaƙi da cin hanci bayani yadda lamarin ya faru. Shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawan ta karɓar korafe-korafe na jihar Kano, Muhuyi Magaji Rimin Gado, ya bi bahasin yadda hukumar KNUPDA ta cire wa Rahama Sa'idu allon tallata shagonta. A bayanin jarumar TikTok, ta ce an karya mata allon tallata shagonta ba tare da ba takardar gargaɗi ba, kuma ba a bai wa yaranta takardar gargaɗin ba. Yayin da wakilan hukumar KNUPDA ke ƙoƙarin kare matakin da suka ɗauka, bayanin bai gamsar da shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa, Muhuyi Magaji Rimin Gado ba, inda shugaban ya buƙaci wakilan hukumar KNUPDA su nuna masa takardar gargaɗi da suka bai wa Rahama, tunda sun yi iƙirarin hakan. Duk da haka dai, shugaban karɓar korafe-korafe da yaƙi da cin hanci rashawa ta jihar Kano bai gamsu bayanin wakilan KNUPDA ba, inda ya ce lallai sai ya gan sunan Rahama Sa'idu akan takardar gargaɗin.
Wannan fa dogon turanci bai ke. Labari kawai ke gaya. Ba ni evidence na ba su notice kawai. Duk wani lambar ai na yi magana wannan ina wanda aka su gwajin a
Evidence da muka ba da notice wanda
Who signed?
Ga suna karɓa su wannan ɗinsu, wannan daga ƙarshe akwai ciyaman ɗinsu wanda ya ce su sun da muka je wuri.
Kai. Sai jima da notice. Ni lawyer. So na sanya ake ba da notice. Ka danna wannan abu, don't provoke me kawai. Kun ba su notice, kun ba su notice, ba ku ba su notice, ba ku ba su. To shiga ba ni shi ne ka ba su notice. Proof of service.
Wannan shi ne notice da suka ce sun ba su yara, kuma kowanne zai karɓa ya sa nan wayarsa, wanda duka cikin waɗannan har da su muka yi aiki da an kira su za a ce mun ba su notice ko ba a ba su a wurin.
Yanzu ke a sunanki? Ina na Rahama sai?
Su wurin sun ce suna da ƙungiya.
Inda da ƙarshe Muhuyi Magaji Rimin Gado ya ba umarni ga jami'an hukumar KNUPDA da su baiwa Rahama Sa'idu wani waje domin sanya allon tallata shagonta, tare da kuma jan kunne ga wani da zai mata wata barazana. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.